Ba saboda yin bidiyon batsa muka canza Safara'u ba a cikin shirinmu na Kwana 90. A wata sanarwa da ta fito daga bakin wani wanda yake wakili ga tashar Arewa 24. Bayan da aka canza Safara'u a cikin Kwana 90, mutane suna ta magana cewa Arewa 24 sun canja ta ne saboda ɓullar wannan bidiyon nata rashin ɗa'a ko rashin tarbiyya. Amma sai gashi wani gidan TV ya wallafa cewa ya zanta da wakilinsu wanda bai yadda a bayyana sunansa ba, inda ya ce su ba sun canja ta ne saboda wani bidiyo da ya wallafa, su sun canja ta ne saboda kwantiragi suka ɗauka da ita na tsawon aikin da za su yi tare ya ƙare. Su abin da suke abin da na wannan bidiyon ba shirin su ne suka sa ta ba, kuma ba a cikin shirin su ta yi ba. Da haka ba laifin da zai shafi shirin ko wani abu makamancin haka. Kuma sun ce canja ɗan wasa a cikin fim ana yi a duk manyan guraren fina-finai na duniya, ko Nollywood ko Bollywood. Ana ɗaukan jarumi ko da ko shine tushe ko jarumi a cikin fim ɗin, a ga kuma daga baya an canja fuskarsa zuwa wani saboda na wani dalili daban. Shin haka ne su ma wannan jaruman wancan ƙasar da ake canjawa sun yi bidiyon batsa ne ko kuma wani abu makamancin haka? Sun ce wannan jita-jita ce ake yaɗawa, su wannan maganar ba ita ce dalili ba. Kuma sun ce hakan ya faru tun a shirin Daɗuwa, akwai jaruman da aka canja fuskokinsu, wayanda wasunsu mata ne sun yi aure ko kuma wani dalili makamancin haka. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da mun ɗora. Mun gode da kasancewarku da wannan tasha tamu ta Komai da Ruwanka TV1.